PDP farar uwa babbar rumfa, 'yan Najeriya ku tashi mu kama ta.
Ina dubun dubatan al'ummar jihar Kaduna, ga wani muhimmin saƙo.
Jama'ar jihar Kaduna, assalamu alaikum. Sunana Ahmed Muhammad Makarfi. Jama'an jihar Kaduna, na muku barka da wannan rana. Kuma kamar yadda aka sani, ɗan takarar shugaban ƙasanmu, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kuma insha Allahu wanda za a zaɓa shugaban ƙasa in zaɓe ya zo shekara mai zuwa, zai zo ziyaran yaƙin neman zaɓe jihar Kaduna daga ranar Asabar zuwa Litinin na wannan wata. Na kira ga al'umma jihar Kaduna da roƙo arziki a fito a tare shi tariya, gagarumar tariya cikin mutunci da lumana. Kuma ina roƙon ba wai kawai a tariyan ba, ana roƙon in Allah ya da Allah ya kama lokacin zaɓe, jama'a su fito su zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, su zaɓi sauran 'yan takararmu da na gwamna, majalisun tarayya da majalisan jiha ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP domin kawo sauyi wanda zai inganta rayuwar al'umma, zaman lafiya, walwala da ƙaruwan arziki. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan saƙo ne daga tsohon gwamnan jihar Kaduna sau biyu a jere, kuma tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya shi ma sau biyu, kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi.
PDP farar